Nuni da cewa wani jami'in ɗan sanda mai suna Sani SO ya rasa ransa. Jami'in, wanda ke aiki a ofishin 'yan sanda na Hotoro a jihar Kano, ya rasu bayan wani harbin bindiga yayin da wani rikici tsakanin 'yan daba ya ritsa da shi sakamakon kai ɗauki. Rahotanni sun bayyana cewa an tura jami'in ne tare da wasu abokanan aikinsa domin kwantar da tarzoma a rikicin na 'yan daba da ya ɓarke a yankin, inda ake zargin ɗaya daga cikin matasan ya harbe shi da bindiga ta ɗane. Wata majiya ta ce jami'in bai san cewa wasu daga cikin 'yan daban na ɗauke da makamai ba kafin su buɗe masa wuta. An garzaya da shi asibiti domin samun kulawa, sai dai likitoci suka tabbatar da rasuwarsa. Majiyar ta bayyana cewa marigayin a matsayin mutumin kirki kuma mutum na mutane da son taimakawa jama'a, tana mai cewa ya shafe kusan sama da shekaru 30 yana aikin ɗan sanda, kuma ya rage masa makonni kaɗan kafin ya yi ritaya. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar 'yan sandan jihar Kano ba ta fitar da wata sanarwa ba a hukumance dangane da lamarin, yayin da kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, bai amsa wayar jaridar Daily Trust ba. A baya-bayan nan ne dai jihar Kano na ci gaba da fuskantar rikice-rikice na 'yan daba a yankuna daban-daban da suka hada da Fage, Ƙoƙi da Hotoro da Gyaɗi-Gyaɗi, Kurna Asabe da kasuwar Abbatuwa, lamarin da ke ƙara jefa al'umma cikin fargaba. Kwamitin tantance 'yan takarkari na jam'iyyar NDC ya amince da Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta shekarar 2027. Kwamitin tantancewar na 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Nigerian Democratic Congress ya amince da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi domin tsaya masa takara ta shugaban ƙasa. Rahotanni sun bayyana cewa kwamitin ya tabbatar da cancantar Peter Obi bayan kammala tantance takardunsa da sauran sharuɗan da jam'iyyar ta gindaya ga masu neman tikitin takara. A yayin gudanar da tantancewar, an ce kwamitin ya yaba da ƙwarewa ta Obi a harkokin shugabanci da tattalin arziki, tare da bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa da za su fafata a zaɓe mai zuwa. Masu goyon bayan Peter Obi sun nuna farin cikinsu da wannan mataki, suna masu cewa hakan zai ƙara ƙarfafa jam'iyyar NDC a shirinta na tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Ana sa ran jam'iyyar za ta ci gaba da gudanar da shirye-shirye na cikin gida kafin bayyana jadawalinta na yaƙin neman zaɓe da sauran matakai da suka shafi shugabanci a ƙasa. A shiyar arewa maso yamma kuwa, rundunar sojojin saman Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda da dama tare da daƙile wasu har-hare da ake shirin kaiwa a yankin arewa maso gabas. A cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da wato da yaɗa labarai na rundunar Ehimen ya fitar, ya ce an gudanar da hare-haren ne a ranar Talata ta hannun wato rundunar sojojin sama ta Operation Haɗin Kai. Sanarwar ta bayyana cewa an kai hare-haren ne na sama a yankunan Bukur Meram da ke kudancin Tumbons da kuma Cikide da ke tsaunuka Mandara, wuraren da ake zargin 'yan ta'adda na amfani da su a matsayin mafaka. Rundunar ta ce hare-haren sun lalata sansanonin 'yan ta'adda Tare da kashe da dama daga cikinsu, yayin da wasu suka tsere da raunuka. Sojojin sun kuma bayyana cewa wannan nasara na daga cikin matakai da ake ɗauka domin murƙushe ayyukan ta'addanci da tabbatar da zaman lafiya a yankin Arewa, musamman ma a jihar Borno da Adamawa. To duka-duka iyakacin takaitaccen labaran kenan daga nan Kano Live 24. Khalid Yusuf Idris nake cewa mene lafiya. Jama'a bisalam.